Is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba sun
Yadda al'ummar Najeriya ke ɗaukan Turanci kenan, muddin baka iya ba ana maka kallon kallo. Umar Adamu ƙwararre ne wajen gina manhajar kwamfuta, ya tsegunta mana yadda ake ɗaukar sa.
Zan je in gabatar da aiki da Turanci, sai su fahimci Turanci na ɗin akwai yadda yake, kawai sai irin a maka kora da hali haka. Sai a ce ka je za mu neme ka. Daga wannan lokacin kuma za ka ji shiru. Inda suka je suka kalla aiki su tambaya waye aiki ɗin, sai a ce kai ne. Sai an ba su contact ɗin sai zo su kalla kai ɗin ne.
Shi ma Musa Abdulmumini injiniyan na'ura mai ƙwaƙwalwa ne, ya ce Turanci ta kusa tsinka shi, amma sakamakon aikinsa ya masa alƙalanci.
So na sha fama sosai, don ba zan manta ma akwai misali lokacin a cikin nan barikin Yola 23 Brigade, na taɓa zuwa gyaran kwamfuta ofishin brigade PA na brigade commander ɗin. Ina zaune ina cikin gyara kenan, sai shi brigade commander ɗin wani so da ya shigo sai ki tambaya, wannan kuma fa waye ne? Ba zan iya masa bayani da Turanci yadda zai fahimta ba, sai na kama ina. So bayan na gama gyaran wannan kwamfuta ɗin, aka je ka sanar da shi, ya ce, a wannan abu mai kyau ne, a kawo ni, a kawo ni.
Ko baya ga masu koyo, ƙwararrun ma ba su tsira ba daga bin diddigi domin gano kurakuransu, kuma wannan bin diddigi ya zata wanda ake wa masallata.
And everything are moving fine in the
Wane mutum? Sai dai ka ce everything is moving fine. Everything.
Saboda irin wannan kallon kaskanci da ake wa masu fama da Turanci, ya sa Musa Abdulmumini dole dole ya koye shi.
Na je na ci gaba da makaranta, na ci gaba da research, ko in ce na ci gaba da neman ilimi na wannan shi Turanci.
To sai dai masana na ganin cewar ɗaukan Turanci kayan gabas batan bakatantan ne. A cewar Dr. Mu'azu Muhammadu Habibu na kwalejin horas da malamai na tarayya da ke Yola, bukatan maje haji sallah.
Turawan kuma suka ga lalle mu Afirka muna da harsuna da yawa da mutane da yawa, suka kawo dabaru, suka ce bari in ka karanta tarihi za su ce bari su kawo Turanci, haka nan sai mu raina wa junanmu, kuma sai ga mu ɗauki nasu. Shi ne ke tasiri har yanzu. Amma da dai mu yadda da wannan yaruka guda biyar a namu, kaga Fillanci, kaga Hausa, kaga Inyamuranci, kaga Yarbanci, kaga Kanuri, a sake duba kuma wane ne suke da tasiri a waje, sai a canza wannan littattafan da rubuce-rubuce ga harsunansu. Ko makeri a nan Yola aka kawo masa karafa daga Ofa Benue, ana so ya musu samfurin kira da aka yi na wasu karfa, ya tsara har ya fi wanda ma aka kawo da ƙasar Turai. Kaga wannan basira ce, kuma bai je makaranta bai yi karatu ba.
Kamata ya mu ɗauki Turanci a matsayin yare kamar yadda yake, yayin da za mu baiwa kimiyya da fasaha fifiko a duk yaren da mai ita ya bullo. Ta haka ne za mu gina ƙasashenmu cikin ƙanƙanin lokaci fiye da yadda muka ginu akan manyan kalaman Turanci na tsawon shekaru. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.